Alhaji, ka taimake ni ka yanke min hukunci. Dan Allah, dan Annabi. Washa kina zare ido. Da gadi, da gadi.
Ban abin da zan ma hukuncin ka na wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kai dai ka je kai ta istighfari. Wannan ta'asa da ka tafka. Ka sani ko a musulunci da kai da ita hukuncin jifa ne hau kanku. Har sai kun mutu. Don haka ku je ku yi ta istighfari. Allah ya fi muku wannan kuskure da kuka tafka. Shawara nake baku da kai da ita ku koma ga Allah da istighfari. Wannan yarinya kuma da ni da ku gaba ɗaya rufa mata asiri wannan maganar ku bata iya mu domin ba ka da yaƙinin taka ce ko tawa, don haka na lamunta a matsayin tawa. Kuma daga yanzu ina so ku rufe maganarta don kan ku jefa rayuwarta cikin kunci. Zan nema mata uwa ta gari wacce za ta zauna da ita. Amma wannan cikin ka sani ba zan lamunce shi ba, ke ma ba zan lamunce wannan cikin ba. Ku je can ku san yadda za ku yi da shi. Kafin fito ba na son ƙara ganin ki a nan.
Na Allah da Annabi Alhaji ka yafe ni, ka san na ci amanarka.
Ki je can. Samira, mu nemi yafiya gaba ɗaya ni da ke a wajen Ubangiji. Abu ɗaya nake so da ke, kar in fito in ganki a ƙofar gidana.
Alhaji, ba za ka sare min kaina ba? Don girman Allah ka taimaka min Alhaji.
Shi ne na kawo kaina kotu domin a yi min shari'a da hukunci kamar yadda addini ya tanada.
Nabil, ka goya kayi zina a lokacin da kowa baya ganin ka, amma sai ka tuna Allah yana ganin ka, kuma ka ji tsoronsa. Sannan ka tuna Allah zai ma azaba a ranar da baya karɓar tuba, balle neman gafara a gare sa a wannan rana. Haka ne?
Haka ne.
Sai ka yanke hukuncin ka kawo kanka a yi maka hukunci irin yadda Allah ya ce a yi. Haka ne?
Haka ne.
Ka yi haka ne domin neman tsira da kuɓuta daga azaban Allah da kuma tsarkake kanka tare da neman yardan Allah. Haka ne?
Haka ne.
Nabil, kai da wa kuka yi zina? Ka san ta?
Eh, na san ta, sunanta Samira.
To a ina take? Kotu na umartar da a taho mata da Samira a zama na gaba domin tabbatar da abin da Nabil ya faɗa a kanta.
Eh, mun daɗe muna aikata zina ni da Nabil. Hatta wannan cikin da ke jikina, kan nashi ne, kuma wannan ba shi ba ne na farko.
Nabil, wannan maganar da Samira ta faɗa haka ne?
Babu ƙarya a cikin abin da ta faɗa. Nawa ne.
Kotu ta gama tabbatar da laifin zina tsakanin Lamin da Samira, wanda Nabil ya kawo gaban wannan kotu na musulunci mai albarka domin zartar masa da hukunci irin ta addinin Islam. Malam Lamin, ka taɓa yin aure ko kana da mata a halin yanzu?
A'a, ban taɓa yin aure ba.
Malama Samira, kin taɓa aure?
Eh, na taɓa yin aure.
Ina mijin naki ya samu halartar cikin kotu ko yana gida?
A'a, bai zo ba, ya sake ni.
Kina nufin yanzu babu aure a tsakaninku da shi kenan?
Ba ma tare da shi.
Sai hukunci. Nabil wanda bai taɓa aure ba, hukuncin bulala ne a kansa kamar yadda shari'ar musulunci ya tanada, faɗin Allah da manzansa. Kamar inda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma, azzaniyatu wazzani ila aya, mazinaci namiji ko mazinaciya mace ga wanda ba su taɓa yin aure ba, hukuncin bulala 100-100 ne akan kowannensu. Ita ko Samira haddin jifa ne a kanta, za a jefa Samira da duwatsu har sai an ga ta mutu. Ya inganta daga Umar ibn Khattab, yardan Allah ya tabbata a gare sa, ya ce wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama yana zaune inda wani mutum ya zo a guje ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina. Manzon Allah ya kawo da kansa, bai saurare shi ba. Ya sake biyo fuskar manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, na yi zina. Manzon Allah ya sake kawar da fuskansa, bai kalle shi ba. Har ya zuwa na uku ya sake biyo manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, na ce na yi zina. Manzon Allah ya tambaye shi, kana da aure? Ya ce ya taɓa yin aure. Manzon Allah ya ba sahabbansa umarni da a fita da shi bayan gari a tafi a jefe shi. Wannan hukunci shi ne ya tabbata a kan Samira kamar inda kika yi ikirari da bakinki a cikin kotu. To amma kafin nan, Samira tana ɗauke da ciki. Za a jinkirta yi mata haddi har ya zuwa lokacin da Allah ya sauke ta. Kuma idan Allah ya sauke ta lafiya, za a jinkirta mata har ya zuwa tsawon lokacin da mace takan shayar da yaro bayan ta yaye shi. Hukunci ya wajaba a kanta. Ka duba kotu.
Idan ba za ki damu ba, za mu so mu gabatar miki da kanmu. Mu lauyoyi ne da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Da wannan da wannan suna
Bisa wannan hukuncin da wannan kotun ta yanke miki ne, muke so mu sanar da ke cewa za ki iya ɗaukaka ƙara bisa cewa wannan hukuncin da kotu ta yanke miki ke ba ki yarda da shi ba. Mu kuma za mu tsaya miki don ganin cewa mun ƙwato miki haƙƙinki.
Wannan hukuncin da aka yanke, Allah ne ya yanke min hukuncin, ba wannan kotun ba. Sannan kuma na aminta da shi 100%. Ba na ja in ja da hukuncin kotu. Domin yin haka zai fi laifin da na aikata haɗari.
Kundin tsarin mulki ya baki dama ki ɗaukaka ƙara, kuma wallahi mu za mu tsaya miki mu ga mun ƙwato miki haƙƙinki Kuma ki rayu kamar yadda kowane ɗan adam yake rayuwa a doron ƙasa.
Kundin tsarin mulki ya fi kundin tsarin Allah ne. To idan dai bai fi ba, ina yarda da wannan hukuncin da aka yanke ni. Ko kuma ba haka ba, sai ka je ka nemo min hakkina a wajen Allah.